Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Zan yi magana dangane da hassada. Hassada mummunar jagora ce da take rusa dukkanin ayyukan alkhairan mutum. Akwai hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalan gidansa tsarkaka da suka yi magana dangane da hassada. Hadisin da zan karanto yanzu wanda Imam Ali alaihi salam ya yi magana dangane da hassada. Imam Ali alaihi salam ma'abocin ilimi ne ta fanni daban-daban, har ana masa taken sarkin ilimin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Imam Ali alaihi salam shi ne wanda matsayinsa ga Annabi kamar matsayin Haruna ga Annabi Musa alaihi salam ne. Imam Ali alaihi salam shi ne wanda aka haife shi a cikin Ka'aba. Bayan shi babu wanda aka haifa a cikin Ka'aba mai alfarma. Imam Ali alaihi salam ya taso ne a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga jarirantarsa har izuwa girmansa, ba su taɓa rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Imam Ali alaihi salam shi ne wanda ya fara yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma bai taɓa bautar gunki ba, bai taɓa durƙusawa ya yi ma gunki sujjada ba. Shi ya sa ma ake masa laƙabi da karramallahu wajhahu. Imam Ali alaihi salam shi ne wanda ya auri 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta cikinsa, wato shugaban matan aljanna Sayyida Zahra salamullahi alaiha, suka haifi 'ya'ya. Imam Ali alaihi salam shi ne wanda idan aka je yaƙi a fagen fama bai taɓa ja da baya ba, kuma duk yaƙin da ya je sai an yi nasara. Imam Ali alaihi salam shi ne wanda a cikin sahabbai ake masa tambaya ta duniya da ta lahira, ta shari'a da ta haƙiƙa, ta fiƙihu da ta mu'amala, yake ba da amsoshinsu gabaki ɗaya ba tare da fargaba ba. Darajojin Imam Ali alaihi salam sun fi ƙarfin ambata. Ibn Abbas yana cewa da a ce dukkanin itatuwa alƙaluma ne, sannan koguna abin rubutu ne, sannan mutane da aljanu masu lissafi ne da masu rubutawa ba za su taɓa iya ƙididdige falalolin Imam Ali alaihi salam ba. Hadisin da Imam Ali alaihi salam ya yi magana dangane da hassada shi ne, mai hassada yana bayyanar da sonsa a zantukansa kuma yana ɓoye ƙinsa a ayyukansa. Sannan yana da sunan aboki, amini, amma kuma da siffar maƙiyi. Imam Ali alaihi salam yana cewa mai hassada yana da alamomi guda uku. Na farko shi ne yana yin giba idan baya nan, wato shi wanda yake yi ma hassada. Sannan na biyun, yana jin daɗi idan musiba ta same shi. Sannan yana jin haushi idan abin alkhairi ya samu wanda yake yi ma hassada. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, inda zan so in tunatar da mu akan wani al'amari da ya shafe mu a yanzu, wato haƙƙin shuhada. Wasu suna tambayar mu menene wannan haƙƙin shuhada'u da muke ta magana akan shi. Ba komai ba ne haƙƙin shuhada'u illa iyaka kuɗaɗen da muke tattarawa domin ɗaukar ɗawainiyar iyalan shuhada'u. Don haka ya zama haƙƙi a kanmu, mu kuma da muke raye ba mu yi shahada ba. Ma damar ka yadda da hadisin da manzon Allah yake cewa a taimaka ma marayu, to ya kamata ka kawo gudunmawarka domin a taimaka ma wa'innan marayun. Ba lallai sai ma'abota harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin Sayyid Ibrahim Yaƙub El-Zakzaky ba. Ga wa'inda ba sa arewacin Najeriya ko kuma ma ba sa Najeriya gaba ɗaya, za su iya ba da haƙƙin shuhada'unsu ta account ɗin Mu'assasatu Shuhada'u Foundation. Account na ɗaya First Bank ne. Suna account ɗin Lejanal Mu'assasatu Shuhada'u Ventures. Account number 20059 68743. Wa'innan account numbers ɗin su ne muka san Shuhada Foundation suna amfani da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wani hadisi yana cewa akwai wata aljanna keɓantacciya wanda aka keɓe ma mutane waɗanda suka kasance masu kula da marayu. To a yanzu mu a wannan harka ba mu da wasu marayun da suka kai wa'innan iyalan shahidan. Su ne marayunmu kuma su ya kamata mu ɗauki nauyinsu domin mu samu wannan aljannar da manzon Allah ya mana nuni da ita ranar tashin alƙiyama. A dalilin haka ne Sayyid Ibrahim Yaqub El-Zakzaky ya kafa wata foundation da ake kira Shuhada Foundation, inda kowane ɗan uwa zai dinga sauke haƙƙin shuhada duk wata ₦100. In aka haɗa su a shekara ya zama 1,200 kenan. Inda da wa'innan kuɗin ne za a ɗauka responsibility na karatun su wa'innan 'ya'ya da shahidai suka bari da matansu da kuma iyayensu. Shi haƙƙin shuhada ya kamata kowane ɗan uwa ya sani cewa haƙƙi ne a kan shi, domin ranar tashin alƙiyama za ka biya idan baka biya a nan ba, don haƙƙi ne a kanka. Ya kamata kowa ya ji a ranshi cewa kamar yadda zai yi ma ɗan shi ko kuma matan shi ko kuma iyayen shi abu, haka su ma 'ya'yan shuhada suna da buƙatar wannan abun. Ya kamata ko da budurwa ce ke ko saurayi ne ko wane ne kai, ya zamana ka sauke wannan haƙƙi tunda haƙƙi ne a kanka. A cikin Alƙur'ani akwai ayar da take cewa jahidu bi anfusikum wa amwalikum fi sabilillah, wato ku yi jihadi da rayukan da dukiyoyinku da rayukanku domin Allah. Su shahidai su ne wa'inda suka yi jihadi da rayukansu suka sami yardar Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ina so zan yi magana ne dangane da biyan haƙƙin shuhada. Idan muka duba su shahidai mutane ne waɗanda suka bayar da rayuwarsu da komai nasu don ganin addinin Allah ya ci gaba kuma ya tabbata. In muka duba shahidai, kowane shahidi za ka ji an ce ai shi yana biyan haƙƙin shuhada sosai, yana biya ma 'ya'yan shi, matan shi, iyayen shi. Wani ma za ka ga iyayen shi sun rasu, amma kuma yana biya musu haƙƙin shuhada. To idan muka duba wannan, su sun yi shahada ne domin suna biyan haƙƙin shuhada kuma sun sadaukar da komai nasu ga addinin Allah. Ya kamata a ce mun himmatu wajen kyautata ma 'ya'yansu idan muka biya haƙƙin shuhada, da shi ne 'ya'yan nasu, da shi ne za mu kyautata ma 'ya'yan nasu. Domin da kuɗin da muka bayar na haƙƙin shuhada, da shi ne za a ɗauke duk, za a dinga yi musu dukkanin wani nauyi nasu wanda shi a da baban nasu yake yi wanda ya shahada. To amma sai akasin haka, yanzu shahidai suna ƙaruwa, sun nunnunku fiye da da, amma biyan kuɗin ya yi ƙasa sosai. Maimakon a ce yanzu ne muka dage muka jajirce muna ba da haƙƙin shuhada sosai sosai, to sai ya zama abin ya yi ƙasa. Ba a jajircewa ana bayar da haƙƙin shuhada. Wannan ƙalubale ne gare mu, domin in muka duba aikin da suka yi shine ya kai su ga yin shahadan nan. Kuma da mu da ku da su da kowa da kowa, burinmu shine mu ga mun yi shahadan nan. To kenan in dai har za mu yi shahada, ya kamata in dai muna so mu shahada, ya kamata a ce mun dage don ganin su waɗancan waɗanda suka shahadar shahidan muna ba da haƙƙinsu domin a ɗauke nauyin da yake a kan 'ya'yansu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hindatu Madaha. Na kasance ina biyan haƙƙin shuhada ₦100 a duk wata domin shirya wa 'ya'yan shahidai. Ina ba ƙawayena shawara da cewa su biya haƙƙin shuhada. Don haka ina ba ku shawara ƙawayena, mu dage mu biya haƙƙin shuhada ₦100 kacal a wata Ko ma samu babban rabo. Don haka ina ba ku shawara ƙawayena, mu biya ₦100 kacal a wata haƙƙin shuhada, ko ma dace da babban rabo, mu ma mu samu shahada.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nasir Abdullahi. Na kasance ina biyan haƙƙin shuhada a kowane wata domin haƙƙi ne a kaina. Don haka abokannaina da iyayena maza da ƙannena da yayyena, mu kasance masu biyan haƙƙin shuhada'u don mu ma mu samu babban rabon nan na shahada.